Ta biyu, kaina ne ya daure kan wani hadisi shi kuma.
Gaskiya ne.
Kaina ya ɗaure, nake so duniya ta warware man shi. Ku saurara sai kun ji, sannan ku yi man hukunci. A saurara, kan Yahaya Masussuka ne ya ɗaure dangane da wani hadisi, nake so a warware mani. Azarma, bismillah.
Da.
Annabi yana da ceton da in aka zo aka fara hisabin, sai a ware mishi wasu, sai a ce ya kai su aljanna, su an yafe musu, ba za a yi musu hisabi ba. Annabi yana da wannan nau'in ceton. Daga cikin nau'in ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi, akwai mutanen da sai an hukunta su, ya tabbata su 'yan wuta ne, an kaɗa ƙiyarsu, sai a ce wa Annabi ya bi su, ya je ya dawo da su, ya kai su aljanna. Annabi yana da wannan darajar.
To yana da wannan daraja, ya kuka ce mana iyayen shi kuma yan wuta ne? Wai sai an yanke masu hukunci, wai akwai waɗanda sai an yanke masu hukunci za su wuta, ta tabbata yan wuta ne. Daga cikin ceton da Annabi zai, sai a ce je ka ɗauke su ka maido su, su ta yi aljanna. Amma kuma su iyayen su ba su da wannan damai.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka suka ce.
Haka suka ce, in ji su. To yanzu ni wannan ƙarya da Allah ya za a yi da ita? Haka za mu ci gaba da karanta ma 'ya'yanmu da matanmu, mu riƙe ta a matsayin hujja ce mu ta lahira da ita? Kai yanzu manzonka Annabi Muhammad da Allah ya aiko maka, gashi kun ce yana da wannan dama ta ceto, wai sai an yanke wasu hukunci ma sun taya wutai, ya tabbata 'yan wuta ne, sai a bashi ceton su, amma kuma iyayen shi ba su samu wannan damai ba.
To.
Eh? Kuma a ce ni ya masa suka dole sai na yadda. Wallahi wallahi ƙarya ne. A da yi labari in ji labari, amma magana in yadda da wannan magana, wallahi bata taso ba.
Gaskiya ne.
Bata.